Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Ina ma kowa fatan alkhairi, musamman ma pioneers namu na masu mining Pi da Sidra. Babu shakka waƴanda suke mining Pi, ku ƙara gode ma Allah. Dalili kuwa shine kuna da masoya, kuna da masu ƙaunan ku na tsakani da Allah. Saboda a gama garin al'umma da mu'amala na zamantakewa, duk lokacin da aka ce ga wani abu wanda ko sana'a ce ko aiki ne wanda zaka iya samun kuɗi, to zaka ga abokinka da yake wannan abun yana ƙoƙarin ɓoye maka domin kai kar ka samu labari ko ka ji labari ko kuma ka sani domin kai ma kaje ka samo wannan abu. To amma sai gashi yau an wayi gari pioneers a ko ina suke na masu mining ɗin Pi, zaka ga suna ƙoƙarin fahimtar da miners ƴan uwansu da kuma nuna musu hanyar da za su bi su ainihin kare Pi ɗinsu da kuma kawo musu maganganu wanda zai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Shi yasa nace gaskiya masu mining Pi, ku gode wa Allah, kuna da masoya kuma kuna da masu ƙaunar ku. Tun jiya nake ta gani a group ɗinmu na Salinga TV Pi Community ake ta tunasar da masu mining Pi da su yi tattali kuma kar su biye ma son zuciyarsu, kar su biye ma ƴan nanaye, ƴan nanayen Pi nake magana, yawwa, kar su biye musu wa'inda su ƙila ma ba su yarda da Pi ɗin ba kuma ba sa mining Pi, ko kuma a'a, muna mining Pi ne dai kawai in ta yi ruwa rijiya, in bata yi ba masai. Akwai su. Sai na ga ana ta sa hoton bidiyo, kaman hoto ne ba na bidiyo ba, kamar wannan hoton da muke gani yanzu. Wannan bawan Allahn ya shiga tarihin duniya, ya shiga kundin tarihin duniya. Dalili kuwa, ya yi da na sanin da in ma yana raye a yanzu ba zai taɓa mantawa da wannan da na sani ba. Domin me? A kuɗin Najeriya tiriliyan ya bayar, tiriliyan 1.7 ya bayar aka bashi gurasa domin ya ba ƴarsa wanda take cika wani adadin shekaru yake mata happy birthday. Wannan dai da kuke gani yanzu, wanda yake a duniya an ce shine mutum wanda ya fi kowa rashin arziki. Saboda me? An ce ga abunda ka mallaka, ka ɗan riƙe, ka ɗan yi haƙuri, zuwa lokaci kaɗan zaka zama mutum na mutum ɗaya a cikin masu arzikin duniya. Yace hai Allah, ƙarya kuke, wannan ɓata lokaci ne, kamar yadda waƴansu suke gaya ma masu mining ɗin Pi a yau. To amma gashi mentors, leaders da ma ko su wane ne suka fito. Gata ne wallahi aka yi ma miners, gata ake muku. A zo a yi ta lallashin ku, ana ta ba oh jama'a, a yi ta lallashin ka kai da kuɗinka, ana ta baka baki cewa wai ka yi haƙuri. Wannan wani irin gata ne? Wani irin soyayya ne kuwa? To mu dai muna ƙara jawo hankalin mutane, kada ka zo ka yi da na sanin da har ka koma ga Allah zai riƙa damun ka in ka tuna. Zaka zama abin tausayi, tunda yanzu wannan mutumin inda yana, in ma dai yana raye, abin tausayi ne. Waƴanda suka tattali wannan Bitcoin ɗin a lokacin da suke tare suka yi mining, yanzu ai ba tsaransa ba ne, sun wuce shi. In suka haɗu da tsakaninsu yasu yasu, ƙila sai dai a mishi alfarma a ce to ga ɗan wannan, tunda da dai ka abun nan, kuma ga dai abin da Allah ya yi, to abun nan. So wannan abun da yake faruwa ba fa a Afirka ba ne kaɗai, a'a, duk duniya ne. To amma mu inda muka fi hankali, muka fi maida hankalinmu shine Afirka, Afirkan kuma Najeriya, Najeriya ma arewacin Najeriya. Wallahi shi yasa nake tausaya ma mutanen mu waƴanda suke da Pi amma ake zuga su su wulaƙantar da shi. Ko ɗazu ɗazun nan wani ya gaya min, ya ce min shi fa zai saida Pi ɗin shi. Nace Allah ya kiyaye hanya, ba zan hana ka ba, wallahi naka ne, Allah ya kiyaye hanya, amma na yi marking ɗinka, Kana cikin community ɗinmu, gobe in ka zo ka ce min kaza, zan ce maka a'a. Tunda duk abin da ake faɗa a cikin community ɗinmu ka ji kuma kana tare da dukkanmu nan, ba wanda ba shi da problem tsakani da Allah. An san na wani ya fi na wani. To amma dai Allah dai shi kyauta. Yauwa, yau inda ba Pi ɗin, ai ka san yadda zaka je ka nemo yadda zaka warware wancan problem ɗin. Shi yasa muke cewa mu Allah kar ka kawo mana dalili da lura zai sa mu ɗauki Pi ɗinmu mu je mu bayar a bamu wani abu wanda nan gaba za mu yi da na sani. In ma bashi ne ake bin ka, in ma menene, za mu yi ta ba masu bashi, za mu yi ta ba masu bin mu bashin haƙuri. Wanda Allah ya sa suka haƙura, nan gaba za su ga amfanin haƙuri da suka yi. Domin duk wanda ya ɗaga maka ƙafa a haƙƙin shi da yake bin ka, in ba dai kai shaiɗan ba ne mai bindi mai ƙaho, a ce yau an wayi gari abin nan da kake ta roƙo a barka ka kai ga gaci ya kai kuma ka kasa kyautata wa mai bin ka bashi, ko kuma a'a, wanne ne kake gidan hayarsa ya ɗaga maka ƙafa domin shi ma miner ne kuma yana ganin nan gaba za a ci gajiya, a zo kuma cin gajiyan ka kasa, a to kai shaiɗan ne mai ƙaho guda biyu kuma da wutsiya. Saboda haka ɗazu muke hira da wani yake ce min shi yana ganin abun nan fa kamar yadda nake faɗa ne, za a wayi gari ne kawai a ga abun nan, kuma abin da ma zai faru kenan in Allah ya so ya yarda. Saboda haka muna kira, muna ƙara jawo hankali da a yi haƙuri. Na saurari wani jan hankali da babban malamin Pantami ya yi, wanda yake mafi yawanci duk kun gani yanda ya ba da labarin ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya wanda yake, amma mu ba mu da wannan jajircewan. Da zaran ka yi ɗaya biyu shikenan, da zaran ka yi ɗaya biyu shikenan. Akwai wata baiwan Allah take ce min, "Ku dai su Salanga har yanzu dai ba ku haƙura ba." Na ce a'a, ai namiji bai haƙuri har sai ran da aka kai shi kabari. Mu abin da aka karantar da mu kenan tun muna primary school. Akwai wata Mrs. Okin, ta tafi, amma ta ba mu tarbiyya, ta ce ku yanzu yara ne, kuna primary school ne, struggling ba a daina shi har ka koma ga Allahnka. To har gobe maganar nan nata ni dai yana nan a kunne na. Saboda haka yau duk inda muka je, ko da cutar mu aka yi, in wani abun ya zo, wallahi za mu faɗa. Eh, wanda ya cuce mu shine a ƙasa ba mu ba, har mu je inda za mu dace. To wannan shine, kar ka ce yau dan ka faɗi kuma shikenan ka faɗi. No, ka tashi da ƙarfinka, haka ake so. Domin shi rayuwar nan gwagwarmaya ake yi. Yau idan ka faɗa a nan, to akwai darasi da za ka ɗauka a nan inda ka faɗi. Saboda ka in ka tunkari wani gurin kuma sai ka kiyaye me yasa ka faɗi. Amma ba dan ka faɗi ba shikenan sai ka ce ni na gaji wallahi ba za a kai ragon namiji ne alhaji, you are not a man enough. Amma wanda yake namiji shine mai gwagwarmaya. Kamar yadda wannan Pantami da yake ba mu labari, shekara ɗaya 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 har tara, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi. An nuna min wani gidan talabijin wanda yake yanzu ya shahara a duniya, da aka ɗan nuna min ɗakin ɗan ƙut, wani tsut ɗaki ne ɗan ƙut shi inda aka fara wannan aikin jaridan kenan. Amma ga shi yau fa sun gama duniya, ba inda ba a jin su a duniya. To haka ake so ka zama jajirtacce. Kar ka ce dan ka fara noma wannan karin baka samu abu ka ce kai ni na gaji. No, ba halin namiji ba ne. Ka ƙara tashi za ka yi kuma ka ƙara himma a kai. Masu maka dariya su yi ta maka dariya, nan gaba su za su yi kuka, kai kuma kana musu dariya. Haka rayuwa ta. Amma da zaran ka ɗan taɓa nan business ɗin, ka taɓa can, ka taɓa can, abubuwa sun abin nan, kawai sai ka ce ka a alhaji, kar ka zama lusari mana. So muna fata Allah shi taimake mu. Pioneers na masu mining ɗin Pi, ku dage. Haka masu sutura, ku dage. Waɗannan abubuwa guda biyu alkhairi ne gare mu. Da shi za ka taimaki kanka, da shi za ka taimaki al'ummanka, da shi za ka taimaki ainihin nahiyanka na arewa, da shi za ka iya taimakon Najeriya. Lokaci kuma na nan. Kullum nakan faɗi wannan maganan, na ce ƙila lokacin da abin zai faru ma, ni da nake maganan nan bani da rai. Sai dai a ce, oh, dama mutumin nan gashi ya faɗa, gashi yau ba da shi ake cin wannan ba. Wanda Allah ya tuna sai ce to Ubangiji Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi. Kaga muna can sai dai mu dinga jin alert na gafara, na gafara yana ci ko muna ce to Allah mun gode, mutanen nan ba su manta da mu, muna lahira amma suna bin mu da addu'a.
Saboda haka pioneers, kar ku yi wasa da abubuwan da mentors ɗinku suke gaya muku, irin su Dr. Sani na Katsina, irin su Abubakar Rikicin Kuɗi na Kaduna, irin su Adamu Jaja na Zaria. Ga sunan, ga sunan, ga sunan, ta kowace jiha na arewacin Najeriya suna nan, suna ainihin jawo hankalinku. Wallahi masoyan ku ne, suna son ku, kuma suna son ku ne domin a gudu tare a tsira tare. Da fata Allah shi taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.